Zan nuna mana yadda ake haɗa kowace irin flyer using AI. Sakamakon idan muna amfani da Pixel Lab, mun sani flyer za ka iya ɗaukan minti 20, minti 10, minti 30 kana yi baka gama ba. So amma sakamakon zuwan AI zai baka dama kai creating wannan flyer ɗin a cikin, idan za ta a Pixel Lab za ka yi minti 30 ko 20. So a wannan za ka iya yin minti 10 ko minti 5 ko minti 3, ya danganta da yadda ka iya amfani da AI. So don haka idan kana biye da ni, zan nuna maka yadda za ka haɗa kowace irin flyer da ka gani exactly, ko kuma kake so ka ƙirƙiri kowace iri kake buƙata. Za ka iya ƙirƙirar ta ta wannan hanyar. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka fara zuwa ka je ka samu flyer da kake so ka copy irin nata. So sai dai hanya biyu ne ban gaya mana ba. Akwai wadda duk flyer da ka gani za ka iya copy irin nata ka yi creating exactly ba tare da canjin wani abu ba. Sannan akwai flyer da kai ne za ka ba wa ChatGPT dama ya maka creating irin wadda kake so ya maka creating. Saboda haka ya zama hanya biyu, kowacce kuma zan koyar da yadda ake yin ta. So hanya ta farko shine za mu copy duk irin flyer da muka gani muke so mu haɗa irin ta, za mu iya haɗa irin ta. Abu na farko shine za mu fara shiga intanet mu lalubo wace irin flyer muke so mu haɗa. So amma zan yi amfani da Pinterest in lalubo mana flyer, ko kai downloading na flyer da duk kake so. So da farko za ka fara shiga cikin application na Pinterest, sai ka yi searching flyer. Kun ga ga wata flyer nan, wannan gashi nan ta makeup, za ka iya downloading ɗinta kamar haka misali. Ba lallai sai ita ba, duk wadda ka gani za ka iya ɗaukowa. Kun gani? Ga flyer nan kala kala daban daban. So duk wadda kake so ka yi, za ka yi downloading nata. Kun gani, ga wannan ma. So idan ita kake so ka yi, za ka yi downloading. Idan kuma ba ita kake so ka yi ba, za ka je ka lalubi wadda kake so ka yi. Kun ga yanzu gashi nan mun yi downloading flyer kala biyu. So daga nan za mu fita, za mu koma me, za mu shiga cikin ChatGPT namu. Bayan ka riga ka zo ka shiga ChatGPT naka, za ka yi uploading wannan flyer da ka yi downloading a Pinterest. Yanzu za mu shiga alamar photo. So after that, yanzu idan ina so na irin wannan flyer exactly, kun gani, sai in danna add. Yanzu zan ce masa a ChatGPT, "Act as a professional prompt engineer to study carefully and generate the prompt used in generating this flyer." Bari in prompt na ya copy ɗin shi saboda ɓacin lokaci. "Act as a professional prompt engineer, study carefully and generate the prompt that will give me exactly this flyer uploaded." So sai kai hit. Kun ga yanzu abin da na ce masa kawai shine, kun gani, gashi nan yanzu kuna gani? Gashi. Wannan shine kawai abin da na gaya ChatGPT na ce mun generating. Kun gani? So gashi nan yanzu yana bani. Kun gani? Kun ga yanzu gashi nan, wannan shine prompt ɗin da ya bani wajen haɗa wannan flyer ɗin. Kun gani? So yanzu kun ga bayan ya bani wannan complete, zan zo in copy shi. Gashi, master recreation prompt. To yanzu bayan na yi copy ɗin shi, sai ka duba ƙasa ka ga ya sa maka komai da komai da kake buƙata a flyer ko kuma bai sa maka ba. Kun gani? Kun ga gashi nan ya sa mana flyer ma ita kanta, gashi nan ita ma. So ba matsala. Yanzu abin da za ka yi, sai ka shiga notepad na wayanka. Kun gani shi? Sai ka shiga notepad, ba lallai so notepad ba. Duk inda ka shiga inda za ka iya sauke wannan copy ɗin da ka yi. Yanzu idan ka yi copy, sai ka zo ka gyara flyer, sai ka duba ka ga me a ciki ba ka so. Kun gani? Kun ga "A high-ended Nigerian beauty salon promotional flyer with a luxury modern aesthetic portrait layout." So kun ga gashi nan. Sai ka duba carefully, ka duba. Kun gani? Kun ga gashi nan an sa mana Elesa Plasma. So kai ma sai ka zaɓi abin da kake so ka yi amfani da shi a flyer naka. Kun gani? Yanzu misali bari in sa Khadija Beauty a nan. Bari in sa Khadija Beauty.
Kun gani? Nan duk abin da kake so ka gyara, kun ga yanzu gashi nan our services. So abin da duk baka yi a ciki sai ka cire, ko kuma idan misali an baka aikin ta ne, so duk wanda baka buƙata sai ka cire shi daga ciki. Kun gani, yanzu ga location. Kun ga yanzu location, za ka iya zaɓar inda kake sai ka saka. Misali yanzu za ka iya sa wurin da kake. Yanzu misali bari in sa nan location. Zan iya sa misali Kunya. Minjibir. Kun gani? Number waya. Nan ma za ku iya sa haka. Kun ga nan bai sa mana ba, sai mu sa me location icon. Amma dai da sun sa a gurin gashi nan, to sai ka sa location icon sai ka rufe. Kun ga yanzu mun sa abin da babu a ciki. Nan number wayanka ita ma sai ka cire. Number wayan sai ka saka naka ko kuma na wanda ya baka aikin, 32 25 32 03. Kun gani? Sai ka duba, study it carefully kamar yadda ka ce masa shi ma. To sai ka duba, sai ka danna copy. Kun gani, yanzu gashi na yi copy ɗinta. Yanzu na yi selecting all. Kun gani? Sai ka fita. Za ka iya dawowa ChatGPT idan a ChatGPT kake so ka yi generating. Kun gani? Sai ka sa generate this flyer. Sai ka danna. Idan a ChatGPT, amma kana iya haɗawa, misali any image generator za ka iya amfani da ita ka yi generating wannan. Yanzu misali zan iya shiga cikin su irin Veo 3 ko irin su Gemini, duk za su yi ma. Yanzu misali sai in shiga Chrome. Kun ga yanzu gashi ina cikin me Nano Banana. Yanzu aka bar shi a nan gurin wajen create image. Kun gani? Nan za ka iya barin shi a portrait. Kun gani? So daga nan kawai sai ka generate, sai ka danna. Kun ga image creator ne, sai ka danna generate shi ma. Yanzu sai ka jira ya maka generating ya gama. Bayan ya gama sai ka zaɓi wadda kake so ko kuma wadda ta fi kyau, domin tabbas idan ya gama za ta bambanta da wadda ka yi amfani da ita a nan Veo 3 ko kuma wadda ka creating a ChatGPT. Kun gani? Yanzu sai ka yi downloading ɗinta. So kun ga yanzu ga wannan ita ce ne creating yanzu a ChatGPT. Kun ga yanzu ga location nan ya samu ne, ga number waya. So idan kuka kula wajen location ɗin, number waya ya samu, gashi ga WhatsApp ya ƙara samun icon. So a nan wurin abin da yake nufi za ka kira ko kuma za ka yi WhatsApp. So duk abin da kake so ka ƙara mata ko kuma ka rage mata duk za ka iya yi. Sannan ita kanta wannan hoton matan da kuke gani za ka iya cire shi ka saka wanda kake buƙata. To sai ka duba na ChatGPT ya yi creating ko bai ba. So kun ga shi bai ba saboda yana da ɗan nauyi, ina amfani da free version ne. Bayan nan za ka iya komawa cikin wani image generator. Yanzu za mu iya shiga cikin Nano Banana, a wai Nano Banana, Google Gemini. So shi ma yanzu bayan ka riga ka shiga cikin na Gemini. Kun ga wannan wata ce da na yi creating. So yanzu sai ka yi pasting ɗin wannan prompt ɗin naka. Kun gani? Kuma ita ma yanzu kun ganta. Ita ma zan ajiye muku prompt ɗinta idan kuna so ku yi creating irin nata sai ku yi. Yanzu wannan bara ya ƙarasa mana, yanzu yana loading. Kun gani? Kun ga yanzu ta hanyar amfani da prompt ɗaya mun yi creating ɗin three flyers. Wadda muka yi amfani da ita a nan Gemini, da wadda muka yi amfani da ita a Veo 3, da kuma wadda muka yi amfani da ita a ChatGPT. So kun ga wannan ta Veo 3 Gemini ɗin. Ta haka ni dai wannan ta min kyau gaskiya. Da haka yanzu zan danna save. Kun gani? Kun ga yanzu wannan mu wancan mun ɗauko ta me a